Premier Radio.
Dan Allah dan Annabi su yi karatun tanusu, su tarkata ƙuri'unsu da katunan zaɓensu, su samu waɗanda ma suke cewa su ba za su yi zaɓe ba, a haƙurƙurtar da su lokacin zaɓe a zo a zaɓi jam'iyyar ADP Alheri, ɗora ainihin Malam Sha'aban Sharaɗa akan gwamnatin jihar Kano domin a ga aiki da cikawa a cikin al'amarin shugabanci da kuma bunƙasa siyasa da bunƙasa siyasa tattalin arzikin wannan jiha tamu. Da farko kana tare da Abdullahi Umar Danjuma, shugaban gamayyar ƙungiyar kafintocin gado da kujera ta jihar Kano.
To, Malam Abdullahi, me ke tafa da kai?
To, abin da yake tafi da ni, na zo ne na ja hankalin al'ummar jihar Kano akan waɗansu muhimman bayanai guda biyu.
Waɗanne da wanne?
Na farko, akan maganar ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, ma'ana sakan musu kuɗaɗen su kai tsaye su ta sarrafi da shi kamar da dokar ƙasa ta tanada.
Menene game da batun sakin mara ga su ƙananan hukumomi ɗin? Shi kana ganin cewa akwai wanda ya fi cancantar ya zama cewa ya riƙa haka, kuma kana ganin zai iya samar da hakan?
Eh, akwai wanda zai samar da hakan, Allah ya so da kamar da shi wanda muke bi muke ganin cewar zai tsamo mana kitse da kauta, Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya wannan alkawari. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka ƙarfafa min ni kaina na zo ne wannan tafiya tashi, na kuma zo na tallata shi, na ja hankalin al'ummar jihar Kano akan cewar wannan alkawari fa da yayi, su fa gane cewar wani abu ne wanda yake ƙashin bayan rayuwar al'umma, domin sakawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu abu ne wanda yake zai kawo ci gaba ko don ma ya motsa kasuwanci. Kamar yanzu mu da muke kafintoci muna kasa kaya, lokacin da ƙananan hukumomi suke tasarrufi da kuɗinsu, in ka kasa kujera ko gado cikin sati 2 zuwa 3 kasiyar. Amma yanzu sai ka kasa ma kujera ga yadi ya koɗe, gado ainihin fentin ya tashi, saboda ciniki baya motsa. Saboda misali jihar Kano ƙananan hukumomi 44 ba wasa bane a ce wannan ƙaramar hukuma tana sarrafi da kuɗin ta, wannan nayi, wannan nayi, ko banza 'yan kwangila masu yin kwatoci da masu gina asibitoci da masu gina classes a primary school na ƙaramar hukuma za su karɓi kuɗaɗe, za su shiga kasuwanni, za su yi siyayya, leburori za su samu aiki, kuɗi zai jujjuya. Saboda haka wannan dalili yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa muka ce bari mu shigo mu sanar da al'ummar jihar Kano kar su yadda da waɗanda suka zo suka assasa wannan ɗabi'a ta danne wa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu, kuma kar su yadda da waɗanda suka zo suka sake jaddada wannan ɗabi'a. Domin menene? Domin abu ne wanda zai kawo mana rashin ci gaba a ƙasarmu.
Me yasa kuke ganin cewa shi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne zai iya yin haka bayan gwamnoni da ya dama an nemi su yi kuma abin ya kubuce a hannunsu ba su iya yi ba? Me yasa sai shi Sha'aban?
To ai abin da ya sa shi Sha'aban, ka duba matashi ne kuma mai fikira, mai tunani, kuma yana da ilimin addini daidai gwargwado, kuma yana tausaya wa al'umma na ƙasa, musamman ma irin mu na can ƙasa waɗanda ainihin sai ka fito ka nemi abin da zaka je ka ci da iyalinka. Saboda haka mutum ne wanda yake da tausayawa da hangen nesa, kuma mun yi imanin Allah ya soya da domin yana da ƙaunar matasa maza da mata zai kawo mana abubuwan da muke buƙata a wannan jiha ta mun Allah ya so yarda. Sai magana ta biyu, ita kuma tafiya suke tare da waccan, ba wa ainihin shugabanci na zaɓe, hukumar zaɓe ta jiha a ba ta cikakken 'yanci ta gudanar da zaɓe, domin a wannan jiha tamu don a samu danne ƙananan hukumomin nan aka samu fa wani wanda ya zo ya ce zai ƙyanƙyashe kwai 44 ba zai bar gurbu. Wannan ba siyasa ba ce, wannan ba dimokuraɗiyya ba ce, wannan ba ci gaba zai ja jihar Kano ba, ci gaba zai kawo arewacin Najeriya.
Amma dai zaɓen nan na ga talakawa ne ke yi, idan suka gamsu da batun da kowace jam'iyya ta ko kuma suka gamsu da kowace jam'iyya suka zaɓe ta, dan an samu 44 har da ɗori ma, menene abin da zai dame ku?
Eh, zai dame mu domin ai siyasa ake kuma demokradiyya ake, zaɓin jama'a ai shine zaɓin ainihin demokradiyya. Ainihin mutane su suke fitar da shugabanni tun daga ƙasa har sama. Don haka a ba su dama duk waɗanda suka zaɓa a tabbatar da cewa su ne aka ba wannan zaɓe. Idan jam'iyya A ta ci a bata, B ta ci a bata, C ta ci a bata, shine adalci, shi zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da bunƙasa tattalin arziki a wannan jiha ta.
Wai ku zargi kuke yi cewar yanzu gwamnoni ne kenan ke shiga harkokin zaɓen ƙananan hukumomi?
Ai ko shakka babu, kowa ya san gwamnoni su ne ainihin dakushewar ci gaban siyasa a wannan ƙasa tamu.
Kowa ya san irin abubuwan da suke yi na daƙile ci gaban al'umma a jihohinsu. Saboda haka, kamar da na faɗa a baya, Kano ita ce fitilar jihar, ita ce fitila a Najeriya, ita ce fitila a Arewa. Saboda haka muna buƙatar al'umma, dan Allah dan Annabi, su yi karatun tanutsu, su tarkata ƙuri'unsu da katunan zaɓensu, su samu waɗanda ma suke cewa su ba za su yi zaɓe ba, a haƙurƙurtar da su lokacin zaɓe, a zo a zaɓi jam'iyyar ADP Alheri, a ɗora ainihin Malam Sha'aban Sharaɗa akan gwamnatin jihar Kano domin a ga aiki da cikawa a cikin al'amarin shugabanci da kuma bunƙasa siyasa da bunƙasa siyasar tattalin arzikin wannan jihar tamu.